Da kirari da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara yadda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Cikin iyawar Allah da ni'imarsa da agajinsa ya haɗa mu a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki. Allah ya yi masa rahama, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama, Allah ya kyautata zuriyarsa da ya bari, Allah ya ƙara tadda masu irin aikin da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki ya yi a cikin zuriyarsa. Ba manasabar da ta haɗa mu a nan shine gidauniya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto, wadda ƙungiya ta saba gabatarsuwa domin ayyukanta na shekara-shekara, abin da ya shafi tafsirin azumi, abin da ya shafi taimaka ma alhazai, abin da ya shafi ɗawainiyar marasa lafiya da marasa galihu, abin da ya ƙunshi taimakon marayu da sauran ayyuka na alheri wadda wannan ƙungiya take gabatarsuwa lailan wa nahara, zuwa wa'azuzzuka da dukkanin abubuwa na alheri da wannan ƙungiya take gabatarsuwa. Allah muke roƙo, yadda haskaka mana wannan ƙungiya, Allah ka ƙara sa mata albarka. Daidai wannan gaba, cikin bin umarnin shugabanni, an umarce ni in gabatar da wa'azi bayan malami na Imam Usman da Bagin Ardu ya gabatar da wa'azi. Malam ya taɓo muna janibobi da yawa da suka shafi addinin Musulunci, musamman abin da ya shafi abin da ya tara mu a daidai wannan lokaci. Tsakani da Allah, lokacin da malami na Malam Usman Baliyo ya kira ni, sai da na ji wata masassara ta ɗan kama ni, saboda liman ya sauka, liman ya kira ni. Niga to za a sa ni tsakani, duk lokacin da ka rashin sa'a liman ya saka gaba, to kabbara huɗu ta. To liman ya kira ni kuma liman ya ƙara karatu. Allah ya sa ƙara sa mu rayuwarsu albarka da tamu gaba ɗai. Malam, ɗazu alaraban da aka gabatar tare da liman ya ja wata aya, ita nake son ka maimaita ni mini. Masalul ladhina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ta'ala yake cewa masalul ladhina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu wajen ɗaukaka addinin Allah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu wajen shahe ma musulunci hawayen da suke damunsa, misalin waɗanda suke taimaka ma addinin musulunci a cikin kowace irin matsala da ta taso ma musulunci, domin musulunci ya ci nasara, domin musulunci ya hau tubalin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka raya shi a kai. To misalin su kamar misalin manomi ne, wanda manomin ne ya ɗauki ƙwaya guda ta hatsi ko ta dawa ko ta alkama ko wani abu da ake shukawa mai ƙwaya, ya je gonarsa ya buɗe ƙasa, ya sa wannan ƙwayar a cikin ƙasa. Dalilin wannan ƙwayar da ya sa a cikin ƙasa, ya sa ƙafa ta ya take, Allah mai iyawa mai iko sai ya fitar da zangarniya ga wannan ƙwayar. Wannan zangarniyar da ta fito sai bata ba da ƙwaya ɗaya ba, sai ta ba da ƙwaya guda 100.
Wata daga cikin zargayoyin nan da suka fito sai ta wuce ma 100, saboda yadda Allah yake da iko na linkawa da ya ga dama. Sai Allah ta'ala ya ce Allah yana lillinkawa ga wanda ya so. Mu sani fa Allah nan da ya ce a bashi, a taimaki addini, a ɗaukaka addini, ba wai talauci yasa ya ce a basuwa ba, ba don bai iya ma addini ne gata ya ce a yi ba. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, masani ne ga marowaci, masani ne ga wanda yake ainihin ciyar da dukiya ta yi wajen ɗaukaka addinin Allah. Wannan aya ta kwaɗaita suwa, ta zaburar ga masu imani na su yi koyi ga abin da mutanen farko suka aikata daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ciyar da dukiyarsu da ɗaukaka wannan addinin Allah, kamar yadda liman ya ta ba mu misalai har lokaci ya yi aka tsaye da liman, ta yadda da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun share ma wannan addini hawaye da dukiya da ƙarfi da zamani da yanayi da Allah ya sa su a daidai wannan lokaci. Malam ya kawo mana misalan da ba zan koma akan su ba, duka mun ji wa'annan misalan. A cikin ainihin Alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala yana kiran masu imani su ciyar, sai ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Na'am. Wa man yabkhal. Wallahu.
والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ƙa'ida ta addinin Musulunci shine Allah ta'ala yakan bar ku a matsayinku na bayinsa ku yi aiki domin kawo ma addini ci gaba. To wani lokaci in aka zo ana neman taimako domin ɗaukaka addinin Allah, ana neman taimako domin kawo ma addini nasara, wani yana da abin da zai taimakawa sai ya ga ai shi ba sai ya basuwa ba, sai ya kama muku-muku da aljihu nai. Yana iya yiwa yana da abin da zai iya basuwa wanda zai share ma musulunci hawaye, amma sai ya yi tunanin ai shi ko bai basuwa ba su wani za su basuwa. Sai Allah ya ce to ha antum, ku ɗin nan dai ha'ula'i ga kunan zaune ga kunan tsaye, tud'auna ana kiraye ya ku litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar domin ɗaukaka addinin Allah. Matsalar akwai bambanci tsakanin abin da yake kai ka zuwa ga rahama Allah da abin da zai kai ka zuwa ga azabar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq ya ce ita aljanna an ƙawata ta da abubuwa waɗanda almakare, abubuwa na ƙi, sallah, azumi, zakka, ciyar da dukiya. Wayannan duk abubuwa ne waɗanda suke da nauyi, ba kowa ke iya yin su ba. Ita kuma wuta an ƙawata ta da abubuwa na shawa, inda za a yin ƙyalƙyali, inda za a haɗi kowa ya ji cewa ka basuwa, inda za a kuwace kuwace, inda za a yin abu don duniya. Wani in aka ce duniya a gaba ita za a ba, to yana iya ba da ko miliyan nawa, ba miliyan 35 ba, miliyan 100 yana iya basuwa, fiye da haka yana basuwa. Amma idan aka ce addinin Allah ne, to wani lokacin zai fara ruwarsa. Sai Allah ya ce to ha antum haula'i tud'aun, ku ɗin nan ga kuna ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar domin ɗaukaka addinin Allah. Sai Allah ya ce wa minkum man yabhal, daga cikin ku akwai masu yin rowa. Faman yabhal, wanda duk yayi rowa, fa inna ma yabhalu an nafsihi, yana yi ma kansa rowa ne, saboda wallahul ganiyu, Allah wadatacce ne, wa antumul fuqara, ku ne attalakawa, ku abba kuda, domin ma indakum yanfaddu wa ma indallahil baq, abin da yake wajen ku karewa zai yi, abin da a wajen Allah shi awwan zajje. Lokacin da Allah ya baka duniya, ya baka dukiya, ya baka dukiya ne a matsayin halifa na wannan dukiyar, ba ya baka dukiya ba a matsayin ka riƙe.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlifina fi.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ba sai an kawar kun sura ba. Allah ta'ala ya ce ku ciyar daga abin da aka sanya ku a matsayin masu ainihin zama halifofi a kansa. Dukiyar da a hannunka ba taka bace, Allah ya baka ce a matsayin riko. Lokacin da kace dukiyar nan ba za ka bayar da ita wajen ɗaukaka addinin Allah, sai Allah ya tahiyar da kai ya ba waɗanda za su riƙa dukiyar nan domin su kawo ma addinin Allah ci gaba. To Allah ya ce wa minkum man yabkhal, wanda yayi cikin ku akwai masu rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda duk yayi rowa kansa yayi ma rowa. To shi yasa da Yahudawa suka ji Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Wallahu.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce ina wanda zai ba Allah bashi? Wurin ga akwai mai albawa Allah bashi? Ko ba ku shirya ba Allah bashi ba? Akwai wanda zai ba Allah bashi? To sai Allah yake cewa wa zai ba Allah bashi rance? Idan ka ba Allah wannan bashi, sai Allah ta'ala ya linka maka shi linki ba linki, ya baka sakamakon shi a gobe alkiyama. To lokacin da Yahudawa suka ji Allah ya ce wannan, sai suka ce, ah, Allah Muhammadu kuma ya zama talaka yanzu, har roƙon bashi ya kai, har biɗan bashi ya kai, har biɗan rance ya kai. Allah ta'ala ya ce ba hakan nan yake ba. Wa qalu yadullahi maglula.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Gullat aydihim.
غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا.
Bal yadahu.
بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Suka ce ai hannun Allah kum yake, bai da kyauta, yanzu ya talauci. Allah ya ce a'a, hannayen Allah shimfiɗi suke, yana zubar da arziki da ya ga dama. To wannan duka ayoyin nan ba komai suke karantar da mu ba illa ya za a yi ta a za mu tsayawa mu taimaki wannan addini namu, dan addinin ya tsaya da ƙafafu ne, dan a samu nasara a wannan addini, dan a samu ci gaba a wannan addini, dan mu share ma wannan addini hawaye ne. Wata rana za ana yaƙin Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga rundunar da tana yaƙin Tabuka, wa zai taimaki wannan rundunar ya ɗauke ta ya kawo abin hawanta da za a hawa a tafi yaƙin Tabuka? Usman Ibn Affan ya taso ya ce ya Rasulallah, rundunar da za tana yaƙin Tabuka zan ba da raƙumi guda 100 da akalar raƙumin nan da dukkanin kayan da mahayin raƙumin nan yake da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu akbar, Allah ya saka ma da alheri. Ya ce har yanzu muna buƙatar taimako, wa zai ɗauki rundunar da za ta je yaƙin Tabuka? Usman bin Affan ya sake ɗaga hannunsa ya ce ya Rasulallah, na sake ba da 100. Marwaita suka ce haka Usman ya kama ba da 100 bayan 100. Wata riwaya aka ce ya ba da 900, wata riwaya aka ce ya ba da 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq ya ce ma darrabni Affan ma fa'ala ba'da yau. Ya ce da yau duk abin da Ibn Affan ya aikata ba zai cutar da shi ba, matuƙar ainihin ya rasu to abin da zai shiga aljanna zai shiga aljanna Allah. Shi yasa ya ku bayan Allah, ba da huɗubar juma'a ko sallah ɗaya aka shiga aljanna ba, ba da zaunawa da iyali lahiya ɗaya aka zama aljanna ba. Ka taimaka ma musulunci da dukiyarka, ka shayar da musulunci ruwan dukiyarka, ka shayar da ilimin musulunci ruwan dukiyarka, yana iya sa ya zama jagora dalili da Allah zai sa ka aljanna. Kan mu zama marowata. Idan a wancan zamani sahabbai cikin rashin yalwa, cikin rashin wadata da yanayin da suke, duk wanda ya tafi aiki haji ko umra ya sanya da ƙasar nan take da zafi. To a wancan lokaci ba su da air condition, ba su da mota, ba su da wani abu na ci gaban rayuwa, amma suka dake ma rayuwarsu ga jihadi, sannan ga hidda dukiya a ciyar da addinin Allah. Kai yan labai yanzu ga mota guda shidda, ga manya-manyan gidaje, ga manya-manyan account, ga manya-manyan mata, amma a ce ba za ka taimaki addini ba, ina unhwanin dukiyarka?
Kuma a ce irin aljannar da As-Siddiqul Akbar, Abubakar As-Siddiq, Umar Faruk, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib suka shiga, wannan aljanna kake son ka shiga, ita nika son in shiga. Bisa ba za mu zama masu kishi ba. Da za a aza wata gidauniya a nan ta wasu kayayyakin masha'a, wani abun da ya shahi duniya, wallahi kakku yi mamakin kamin a tashi mota can ta Rima daidai ba ta ɗiba kuɗin da aka ainihin zuba wurin nan. To amma yanzu ga addinin mu nan, ayyukan addini na za a yi, ci gaban addini ake buƙata. Ya za a yi musulmai hawaye su bar zuba? Ya za a yi musulmai su yi sallah cikin natsuwa? Ya za a yi musulmai su yi azumi cikin natsuwa? Ya za a yi a samu malami ya taho ya karantar da musulmai abin da Allah ya saukar, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya gane addini ne, ya iya sallah tai, ya iya azumi ne, ya iya gane abin da daidai ya aikata a rayuwa ta duniya da gobe lahira? Dole sai kun taimaka ma wannan addini. Nan muna cikin birni muna zaune, ka tafi cikin karkara hagaya da jahilci yake yawo. Wannan ƙungiya ita ka shiga lungu da saƙo na karkara tana koya wa mutane ya ma za su iya tsarki, ya za su yi arwalla. Ni shaida nake, in baka sani ba, duk za mu hita da ni aka hita sai an samu mota mai. Wayannan kuɗin da kuke taimakawa wajen kawo ma addini ci gaba, wajen kawo ma addini ainihin goge ma addini hawaye da kwaranye masa matsalolin da suke damunsa, wa'annan kuɗaɗen za a ɗauka a tarho mai a sheƙa a tafi wani gari daga cikin garuruwa, malamai su isar da da'awar addinin musulunci. Yana yi wa ₦100 ɗinka da ka basuwa da ita an ka samai, ta wannan dalili Allah ya gahurta maka. Kana can zaman ka fa, an kwashi tawagan malamai da alarammomi sun rutsa surun daji, sun shiga cikin daji, an zo an barbaɗa bid'a ta Shi'a, an barbaɗa bid'a ta ainihin bacin annabawa da manzanni, an sa Kiristaniti cikin lungu, su zo su walwale wannan, su musuluntar da maguzawa, su gyara ma wanda bai da aƙida, a gyara mai aƙida ta zama aƙida mai kyau. Yana yiwa ta dalilin abin da ka ba mu yau, da dalilin wannan za a wannan aiki, ta wannan dalili an shiryar da wani, Allah ya baka aljanna. Wani zai iya cewa ai in ni basuwa zan ga Abdulrahman mai tawul ya ɗinka wata shadda ya sa. Ba don Allah ka basuwa ba, ba don Allah ka basuwa ba, Allah zai baka lada. Kuma ina shaida maka cewa na rance maka da Allah, aikin da aka faɗa maka a yi shi ake da wa'annan kuɗin. Idan sahabbai a zamanin da ana cikin tsanani, a zamanin da ana cikin matsala, zamanin da ana cikin yunwa, zamanin da za ana yaƙi suna biɗar ruwan da za su sha, zamanin da za ana yaƙi suna biɗar abincin da za su ci, sun iya taimaka wa musulunci. Ina ga kai yanzu da kake cikin wadata? Kai, mu yi makanmu wa'azi. Farkon da'awar ƙungiyar Izala, don Allah, mutum nawa adda riga ta ƙware cikin ku? Mutum nawa adda keke? Mutum nawa adda mota? Mutum nawa adda abin hawa? Mutum nawa ya taɓa mawalkin zaina hilin jirgi ya shiga jirgi? Wace irin ni'ima ce Allah abba yi muna ba? To zuma ta yi makanta daɗi, zuma ta yi makanta zaƙi. Lalle gidauniyarmu ta ƙungiyar Izala, ku 'yan Izala, mu fara gani a ƙasa. Mi ni basuwa, mi malam ya basuwa, mi malam ya basuwa, malam mai biɗar caji mi ka basuwa, alaran mai mi ya basuwa, daraktan agaji mi ya basuwa. Lalle mu fara yi ma kanmu hwada, mu fara gyarawa, sannan kuma mu ƙara samun nasara ta Allah. Allah ya taimaki mai girma baradi, ko ba haka magana take ba? Ya ku bayan Allah, mu cire rowar kanmu, mu cire tsoron talauci, domin duk lokacin da ka tsaya kana tunanin sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, to ba za ka yi ba. Saboda aiki alheri shi koyaushe zaburar da kai malamai suke yi saman mimbarin huɗu ba, saman mimbarorin wa'azi, mimbarorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa ka aikata. Shi kuma kana da maƙiyin da ya ɗauko haɗa da kai tun da babanka Annabi Adam, tun daga kakanka Annabi Adam ya ɗauko haɗa, ya ce sai ya halakar da kai. Ka sa hannunka aljihu, yanzu wa'azi ya shige ka, ka ce za ka ɗauko wa ka basuwa, sai ya ce kai, saboda mi za ka basuwa? Kawai bari abin da za su tarawa ya isa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Shaidan dama al'ada ce, abinda zai yi zai ƙirga maka talauci. Malamai suka ce, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib min Kalimat Tayyib, idan shaidan ya ga alamun ba zai iya hana ka aiki na ƙwarai ba, to zai iya buɗa maka aikin da ɗan ƙarami na na ƙwarai amma bai kai wancan lada ba. In ya ga ba zai iya jagoranta ka ne ya hana maka gaba ɗaya ba. Wannan bayani yana ƙarƙashin ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaidan yana ƙirga muku talauci. Ya je kai, saboda mi zaka ba da gidauniyar ka gumi yayi tsada? Saboda mi zaka ba su? Bari ka je ka sai gumi. Amma wa ya'murukum bil fahsha, zai umurce ku da alfasha. Idan ka ga wani wuri wanda za a saba ma Allah, shedan zai kama zaburar da kai, kai basuwa dan kai suna. Alhali shi Allah koyo shi alƙawali yake muku, alƙawali yake muku na gafara, alƙawali yake muku na rahama daga wajensa. Wasari'u ila magfirati min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allazina yunfiquna.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Wallahu Allah ya ce wasari'u ila magfirati min rabbikum, ku yi gaugawa, ku yi rigegeniya, ku yi tsira zuwa ga neman gafara daga Ubangijinku. Eh, aka ce za a taho a taro, ku yi sauri, ka ku yi irin na Husaini Adamu Zuru, ku taho latti. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi sauri a wajen neman gafara ta Ubangijinku. Allah ta'ala ya ce wa jannatin, da wasu aljannatai wanda arduha, faɗinta, samawati wal ard, shine sammai da ƙasai. Uiddat, sai Allah ya ce ya tanade ta lil muttaqin, ga waɗanda an masu takawa. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a lokacin jin daɗi da a lokacin kunci. Yana cikin walwala zai ciyar, yana cikin ‘yar damuwa damuwa zai ciyar. Ya ku bayan Allah, kan mu bari talauci ya hana mu shiga cikin wannan gidauniya. Wallahi wa'annan kuɗi ba wani abu ba ne. Wa'annan kuɗi kuɗi ne wa'anda alhamdulillah, kila ma kamin sauran mayan baki su taho bara don wa muku ya ce mallan bar wa'azin na an gama, sai mu ce Allah ya saka da alheri barade. Kila ma haka dai a ƙare. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya ba da nasara wajen wannan gidauniya, Allah ya sa mu samu nasara, ya zama a ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ku bayan Allah, Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda suke ciyarsuwa a lokacin jin daɗi da lokacin tsanani. Sai Allah ya ce wal kazimin al gaiz, da waɗanda suke haɗe hushi. Haɗe hushi, ai ma ba daidai ba, ka haɗe, ka taune, yana cin ka, ya ci anta, ya ci zuciya, ka haɗe. Allah ya ce wal afina anin nas, da masu yi ma mutane afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sa mu cikin masu ihsani. Jama'a, yana cikin ihsani ka taimaki addinin Allah, yana cikin ihsani ka kawo ma addini nasara. Mun yi ta ba da misali da sahabbai, sun ɗau takobi sun buga, an buge su, an zubar da jininsu, su ma sun kashe mutanen manza da ba su yi imani ba. Sun zubar da ainihin, sun kashe wasu, sun taho su ba su yi imani ba, sahabbai sun kau da su. Yanzu menene ya rage muna a cikin ibada in bancin sallah da azumin Ramadan? Azumi kawai da musalla muka yi, babu jihadi. Ko akwai jihadin da aka yi? Babu jihadi. Yanzu jihadin da za a yi, kamar ayar da liman ya karanto muna, babu jihadi kamar jihadul mal. Malam Hamisu, ka yadda dukiya ka basuwa, kana da makarantun ne da yawa na matan aure, ka hisuwa ka basuwa.
Jihadi na dukiya shi ya rage muna, mu hidda dukiyarmu mu basuwa. Ya ishe mu misali, wannan masallaci da muke ciki a daidai wannan lokaci, zan ba da misali da mutum biyu. Akwai mutumin da shi ya yi sanadiyar sai muna hilaye muka faɗaɗa wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alheri. Yana cikin kabari yanzu haka, Allah ya gahorta mishi. In kai muna aikin ga haka bayan babu ka, za mu cewa Allah ya gahorta maka, ko wasu su ce Allah ya gahorta maka. Mai faɗaɗa muna wannan masallaci zanen Sokoto, Alhaji Mutare mai gona, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara yi ma dukiyarsa albarka. Kai ma in kai muna haka za mu cewa Allah ya saka maka da alheri. Shugaban mallamai, ko ba haka na ba? Da haka ku cire, ku cire, ku cire rowa daga cikin ku, ya ku bayan Allah. Kai taho ba wajen bajinta, wajen auren waccan da za kana Nijar za ka nuna bajinta ba. Zo ka gwadi da jini, zo ka gwadi jibintarka da ainihin kuɗinka wajen ɗaukaka addinin Allah. Haka wani bawan Allah ya zare hannu ya sake gina wani masallaci a farko kamin More da ka faɗi a Mabera, masallacin da Malam Abubakar Umar Silami kalimanci, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. A More ma wani ya gina muna masallaci, yanzu haka yana ne yana ginawa, Allah ya saka mishi da alheri. Kai yanzu a rayuwarka da Allah ya baka shekara 40 kila ya ɗiban ma duniya, ko 50 ko 60 ko 70, i tunani wani irin abu na kai ma addinin Allah wanda yau in kan mutu za ka yi farin ciki ka fuskanci Allah da wannan aiki. Kaka ce mi wai kana sallah guda biyar, babu wanda bai sallah guda biyar. Kaka ce kana azumin watan Ramadan, mutane da dama suna azumin watan Ramadan. Shi yasa wani malami yake cewa ai halaka ta halaka saboda mi Zakariya malam mai digami na sallah guda biyar, ina sallah mai guda biyar, alaramma kana sallah guda biyar, to sau ina da za ta shiga? Aka ce ka yi ƙoƙari ka kare nafila ka kare ta shiga, domin sallah guda biyar babu wanda ya wani, kowa yana yi. Babu dan agajin da Allah wanda bai sallah biyar, babu wanda bai sallar azumin watan Ramadan. To da mina za ka fifita aikin da za ka aikatawa wanda in ka je wajen Allah za ka ce madalla, duk da yake ba za ka iya biyan ni'ima ta ji da gani da Allah ya yi maka ba, amma aƙalla ka yi wani abu wanda wannan abun yana isa a gare ka. Hadisin Muslim zai tabbata a gare ka, sadaka mai gudana tana isa gare ka a wajen Allah. Ya ku bayan Allah da waɗanda suke nan da wanda sauti yake kaima, mu cire rowar kanmu, mu taimaki wannan addini, mu kawo ma wannan addini nasara, mu kawo ma wannan addini ci gaba, don mu share mu kanmu hawaye, mu share mu wannan addini ainihin hawaye. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abubuwan da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka aikata lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isko wani hili daidai inda taguwa ce ta tsaya, domin sahabbai kowa yana son ya saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce musu, da'aha fa innaha ma'mura, ku barta, abi umurta ce, an umurce ta, inda ta tsaya nan za a gina masallaci. Malamai suka ce ko da taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta tsaya, kawai sai aka tsaya a wani hili wanda hili nan na marayu ne. Shi kuma maraya ko wani lokaci taimaka mai akai. Shi yasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta hito da gidauniyar marayu, ta hito da tsarin marayu, ta yadda kowane watan Ramadan ana taimaka ma wa'annan marayun. Sannan ita wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ta kuɗi ba, ƙungiya ce ta karantarsuwa, ƙungiya ce ta alkitabu was sunna. Da haka daga cikin irin abubuwan da kuke taimakawa 'ya'yan ƙungiya da sauran jama'a, daga ciki ake taimaka ma wa'annan yara, daga ciki ake taimaka ma wa'anda ake kaiwa makaranta daga cikin ɗiyan marayu. To me yasa za ka yi rowa ga irin wannan aiki na jijjiɓi mai kyau da ake yi? Wannan taguwa tana sauka, aka ce hilin marayu ne. Marayun nan suka sheko wayanda suke riƙe da su suka ce, ya Rasulallah, mun ba Allah wannan hili a gina masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, a dai mai hilin nan kuɗi in saye. Take aka yi ma wannan hili kuɗi. Abubakar As-Siddiq ya fidda kuɗinsa ya saye wannan hilin. Yanzu duk wanda ya yi sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har a naɗe ƙasa, sai Abubakar ya samu lada. Kai yanzu wani irin tanadi za ka yi domin In aka zo aka yi tafsirin Ramadan, wani ya to ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka samu lada. Wani irin tanadi kai? Da haka mu cire rowar kanmu, ya ku bayan Allah, mu yi ma kanmu haɗa, mu kawo ma kanmu ci gaba, mu kawo ma kanmu nasara, mu share ma addinin mu hawaye, har ya kai lokacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna za mu tahowa mu ce jama'a mun zo mu yi wa'azi, Allah ya saka ba kowa da alheri, shikenan. Ya ku bayan Allah, mu taimaki kanmu, mu kawo mu kanmu nasara, mu kawo mu kanmu ci gaba. Zan tsaya a nan. Abin da na karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladani da ku duka. Kuskure, Allah shiga farta muna gaba ɗai. Allah ya sa mu wannan gidauniya albarka. Allah ya ba mu nasara a wannan aiki da muka fito yi wannan safiya. Allah ka taimaki jagororin jihar Sokoto, tun daga mai girma gwamna har 'yan majalisarsa har mai alfarma sarkin musulmi. Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su ikon sa jarin su ga wannan gidauniya, Allah ya kama musu akan ayyukan da suke yi. Shugabannin wannan ƙungiya, Allah ya ba su nasara. Allah ka ba mu nasara gaba ɗai. Allah ka ba wannan ƙungiya nasara ga wannan aiki da aka sa. Allah ka sa muna albarka gaba ɗai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.